Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu. Ciwon olsa ta zama ɗaya daga cikin manyan cututtuka da suke damun al'umma a ƙasarmu ta Najeriya. Peptic ulcer disease, wato gyambon ciki a Hausance. Ita peptic ulcer, gyambon ciki ko ciwon ulcer, ya kasu kashi uku kamar haka. Na farko, gastric ulcer, gyambo wanda take kama fatar ciki-ciki. Na biyu, duodenal ulcer, gyambo wanda take kama hanji. Na uku, esophagus ulcer, gyambon maƙogwaro. Ciwon ulcer tana zuwa da alamomi da yawa, ga su kamar haka. Na farko, ƙonawar zuciya. Na biyu, ciwon ciki. Na uku, rashin cin abinci. Na huɗu, tashin zuciya. Na biyar, amai. Na shida, ciwo har a gadon baya. Na bakwai, kashi da jini ko baƙin kashi. Na takwas, kumburin ciki. Na tara, ciwon cikin. Na 10, ɗaukewar numfashi. Me yake kawo ciwon olsa? Ƙwayar cutar bacteria mai suna H. pylori shi yake kawo ciwon olsa. Haka kuma yawan shan maganin ɗauke ciwo kamar su aspirin, shan taba sigari da kuma shan giya suna taimakawa sosai wajen kawo ciwon olsa. Ta wace hanya ake ɗaukan ƙwayar cutar olsa? Mutum yakan iya ɗaukan wannan ƙwayar cutar ta hanyar musayar yawu ko lokacin kiss. Mutum yakan iya ɗaukan wannan ƙwayar bacterian ta hanyar ruwan sha da kuma abinci. Idan ruwan sha ko abinci ya gurɓata da bayan gida ko fitsarin mai ciwon, wanda hakan yana faruwa ne ta hanyoyi da yawa. Me yasa ita ciwon olsa ba a warkewa da wuri? Ba wai ba a warkewa ba ne, ana warkewa daga cutar olsa kowace iri, amma abin da yake faruwa shi ne, na farko, rashin shan magani yadda ya kamata. Yau an wayi gari shan magani barkatai ya zama ruwan dare a Najeriya. Mafi yawa ƙwayoyin cutar an saba musu da wannan maganin har ya zama suna jurewa. Na biyu, za ka ga mutum ana ba shi maganin wata ɗaya ko sati 2. A ranar da ya fara shan maganin, idan ya ji sauƙi shi kenan ya rabu da maganin. Lokacin da alamomin cutar ya sake zuwa, zai ci gaba da shan magani. Na uku, misali a ce ƙwayar cutar tana samun shi daga gurɓataccen ruwa, to ana shan magani kuma ana ci gaba da shanshanshen ruwa, ka ga babu maganar warkewa. Na huɗu, rashin bin ƙa'idodin likita na gaba-gaba wajen hana warkewan wannan ciwo na olsa. Na biyar, shan magunguna barkatai ba tare da izinin likita ba, musamman magungunan olsa da sunan zai warkar maka da olsa, da kuma amfani da magunguna na gargajiya wanda ba a san kanta ba. Shawara ga masu ciwon olsa. Na farko, a ƙauracewa waɗannan abinci: abinci mai yaji, abinci mai ɗaci, abinci mai tsami, abinci masu gas, abinci masu maiƙo, abinci masu ɗauke da acid, tumaturi. Na biyu, a daina amfani da hayaƙi kowane iri ne ko taba sigari, wiwi ko shisha, saboda suna daga cikin abubuwan da suke haddasa olsa kuma suna tsananta olsa. Na uku, a daina amfani da magungunan da ke ɗauke da ciwo irin su aspirin, Cataflam, naproxen, Fadilin da sauransu. Na huɗu, a rage shan giya domin yawan shan giya yana daga cikin abubuwan da suke kawo olsa kuma suke tsananta olsa. Na biyar, a tabbatar an tace sannan a tafasa ruwan da ake da kokwanto a kai kafin a yi amfani da shi. Na shida, a yawaita amfani da kayan lambu musamman kabeji, yana taimakawa wajen daƙile ciwon olsa. Na bakwai, sai kuma zuwa ga likita domin tabbatar da cutar da kuma ba da magani. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya ba mu ladan gabaki ɗaya, amin.
Domin magance wannan cuta da ake fama da ita ulcer, ga abubuwan da za a yi amfani da su kamar haka.
Na farko za a samu 'ya'yan kankana. In an samu 'ya'yan kankana, sai a shanya su bushe. Bayan sun bushe, za a daddaka su su zama gari. Bayan sun zama gari, sannan sai a samu pure zuma, zuma mai kyau ba mai mix ba. Ya kamata ka samu wanda ka yarda da shi, wanda yake sayarwa, ka je ka saya a wajen shi, wanda ka san ba zai cutar da kai ba, zai baka zuma mai kyau. Insha Allah in ka samo wannan zuma, sai ka zo ka samu wannan kankanan naka, 'ya'yan nan, sai ka daka shi. In ka daka 'ya'yan kankanan nan naka, wannan garin shine za ka haɗa shi da wannan zuman, ka kwaɓa shi a waje ɗaya. In ka kwaɓa shi a waje ɗaya, sai kana amfani da shi cokali ɗaya da safe kafin ka ci abinci, cokali ɗaya da daddare bayan ka gama cin abinci ka yi komai in za ka kwanta. Insha Allah wannan kana yi kana yi, da izinin Allah cikin sati ɗaya Allah zai baka sauƙi, ka samu nasara da izinin Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.